Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare da kanan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya buƙaci da Majalisar Dokokin Jihar ta amince da ABM a matsayin wato ABM Umar a matsayin ɗaya daga cikin 'yan majalisar zartarwar jihar. Fadar Sarkin Musulmi ta ayyana gobe Talata a matsayin 1 ga watan Zulƙida. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ce ya fice daga jam'iyyar APC ne domin kawo ƙarshen siyasar Ubangida. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wata matar dagaci a jihar Kaduna. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewar ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 30 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya aike wa da Majalisar Dokokin Jihar Kano wasiƙar neman amincewa da ABM Umar Ibrahim a matsayin guda daga cikin 'yan majalisar zartarwar jihar. A zaman majalisar na yau Litinin, shugaban majalisar Honorable Ismail Falgore ne ya karanta wasiƙar da gwamnan ya aike wa da majalisar. Bayan karanta takardar gwamnan a zaure wato a gaban zauren majalisar, majalisar ta aike da gayyata ga ABM Umar Ibrahim domin tantance shi. Majalisar ta ce za ta wato majalisar ta shaida cewa za ta tantance ABM Umar ne a zamanta na gobe Talata. A nan kuma mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana gobe Talata a matsayin 1 ga watan Zulƙada na shekarar 1446, daidai da 30 ga watan Afrilun dubu wato daidai da 29 ga watan Afrilun 2025. Shugaban kwamitin ganin wata na fadar Sarkin Musulmi Farfesa Sambo Wali ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Sanarwar ta bayyana cewa bisa rashin ganin wata da ba a yi ba a jiya Lahadi, hakan ya nuna gobe Talata ne 1 ga watan na Zulƙaida. Sanarwar ta ƙara da cewa a yau Litinin watan Shawwal ya cika kwanaki 30, yayin da gobe Talata ya kasance 1 ga sabon wata na Zulƙaida. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ce ya fice daga jam'iyyar APC ne domin kawo ƙarshen siyasar Ubangida. El-Rufa'i, wanda ya koma jam'iyyar SDP, ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai a yau a Kano. A cewar sa, masu yin siyasar Ubangida su ne suka ƙara rusa jam'iyyar APC da ya bari. A wata ziyara da El-Rufa'i ya kai wa Sarki Muhammad Sanusi na biyu tare da ganawa da jagororin jam'iyyar domin gina kyakkyawan tubali daga tushe, ya ce jihar Kano ita ce babbar jiha da take da wahalar sha'ani a siyasa, sai dai suna kan duba hanyoyin da za su samar da nasara. A cewarsa, suna tsammanin shigar mutane miliyoyi wato miliyan 3 cikin jam'iyyar su ta SDP. Ya ce a zahiri siyasar Najeriya ya sauya. Ma wato kalaman na Malam El-Rufa'i dai na nuni da zargin an yi masa wato an yi masa butulci a jam'iyyar APC, wanda a baya har ya ce Allah ba zai bar waɗanda suka yi masa butulci ba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirin da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya karɓi wasu 'yan jam'iyyar PDP da NNPP da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a jihar. Gwamnan ya karɓi masu sauya sheƙar ne a jiya Lahadi tare da yin maraba ga masu sauya sheƙar zuwa wato cikin jam'iyyar ta APC. Masu sauya sheƙar sun koma APC ne a yayin wani taron da aka gudanar tsakanin gwamnatin jihar da al'ummar gari, inda taron ya kasance karo na shida kuma an gudanar da shi ne a garin Buji da ke jihar. Gwamna Malam Umar Namadi ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC na maraba da su, inda ya ce za su tabbatar da ganin an baiwa kowanne dama a cikin jam'iyyar. A ƙarshe gwamnan ya yi kira ga masu sauya sheƙar da su ci gaba da bayar da shawarwari masu amfani domin ganin manufofi da wato ƙudurin jam'iyyar ta APC ya amfanar da al'ummar jihar. Jam'iyyar PDP ta ƙasa za ta gudanar da wani taron gaggawa a gobe Talata bisa ficewar da mambobinta suke yi daga cikinta. Kwamitin zartarwa na jam'iyyar na ƙasa ne ya bayyana shirin taron gaggawa da jam'iyyar za ta yi a gobe ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Jam'iyyar za ta gudanar da taron ne domin tattaunawa kan yadda jam'iyyar ke fuskantar ficewar mambobinta daga cikinta tare da sauran wasu matsalolin cikin gida da suka dabaibaye jam'iyyar. Sakataren riƙo na jam'iyyar Sunday Okoshido ya tabbatar da cewa za a gudanar da taron kwamitin zartarwar jam'iyyar ta APC ne a birnin tarayya Abuja. Sai dai wata majiya daga kwamitin ta ce za a gudanar da taron ne domin samo mafita ga matsalolin da ke addabar jam'iyyar da ma lalubo hanyar magance su.
Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wata Harira Abdullahi, matar dagacin Aboru da ke ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. An yi garkuwa da matar da kuma 'yarsu a jiya Lahadi. 'Yan bindigan sun shiga garin ne da ƙarfe 7:36 na yammacin jiya Lahadi, sannan suka tafi da su. Wasu mazauna garin da suke tabbatar da hakan sun ce harin ya jefa al'ummar yankin a cikin fargaba, sai dai sun yi wani gangami domin kuɓutar da mutanen da aka sace. A ƙoƙarin da suka yi na kuɓutar da su, 'yan bindigan sun buɗe musu wuta tare da hallaka wani Umar Abdullahi da kuma wani Suleiman wanda aka yi wa rauni yayin da yake asibiti ana kulawa da shi. Sai dai 'yan sanda ba su ce komai ba a kai. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Mutum.